Gafata malam, ina da wani challenge a matsayina na mace. Akwai kuma na san ba ni kaɗai ba ce. Akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake sa muke ja da baya wajen harkar jagoranci da mulki. Sau da yawa shi sa ba ma fitowa da kanmu mu ce za mu iya, ballantana a bamu. Wannan hadisi tuntuni yake damuna, nake ƙoƙarin in samu malam, kowane malami da zai iya mana bayani akan wannan hadisi, me sahihancinsa, sannan menene yake nunawa, yaya za mu gyara a tsakanin al'umma da suke ɗauka, musamman a rural areas, da suke ɗaukan wannan hadisi yasa ake mai da mu baya. Shin an fahimce shi ko ba fahimce shi ba? Wannan hadisi shine da aka ce Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk al'ummar da ta ba mata jagoranci tana cikin, me zan ce, yawa yawa. To malam, dan Allah wannan hadisi nake so a kawo mana shi, kuma a gaya mana sahihancinsu, kuma a gaya mana ma'anarsa, watakila ba mu fahimce shi ba. Na gode ƙwarai da gaske. Allah mai da malam gida lafiya.
Wannan bayani naki yayi kyau sosai, kuma kin nuna abin da yake damun ki, kin fito da shi. Amma abubuwan guda uku ne. Na farko, Hajiya, ɗin nan da kika gan mu nan dukan mu kaf, kowa a nan gurin, na so ake ce ma duk mata ne a zaune a gurin. Kin san dalili? Domin ɗin nan mata ne suka haife mu. Na biyu, dukkanmu muna da iyalai, kuma da ba su yarda ba za mu zo ba. Dan ni sai da na nemi izini gaskiya. Yawwa. Wallahi. Dan yes. Annabi alaihi salatu wassalam ko ya tafi da matansa ko ya gaya musu zai yi tafiya. To kin ga akwai wannan, wato addinin ne ba mu aikatar da shi wajen tafi da iyalinmu ba. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, wallahi da kowa ya riƙe matarsa haka, ya riƙe yarsa haka, ya riƙe mahaifiyarsa haka, babu wata matsala da za a samu. Domin mace tana karama, babanta zai ɗauki nauyinta har ta yi aure. In ta yi aure, mijinta zai ɗauki nauyinta har ta tsufa. In ta tsufa, 'ya'yanta su ɗauki nauyinta har cikin kabari. Kuma an ce za a ba babanta aljanna in ya kula da ita, za a ba mijinta aljanna in ya kula da ita, za a ba ɗanta aljanna in ya kula da ita. Saboda haka duk kuɗin da za mu samu, duk gwagwarmayar da muke a nan gurin, da duk albashin da ake bamu, kaso 75 wurin matan yake tafiya. Gidajen duk da muke ginawa da motocin da muke siya, duk su muke bawa gado da su da yara. Da mafi yawa mu muke fara mutuwa mu bar su da yara su je su kula da su. To kin ga wannan duka akwai wannan maganar shugabanci irin na musulunci, in ana yin sama mace ba za ta ce za ta fito ta shiga wani guri ba, don har tana ɗaki za a dinga kai mata allowance ɗinta da albashinta, saboda ta reni ma'aikatan, ta reni shugabannin. So ake ta haifi shugaban ƙasa, ta ja masa kunne, ta rankwashe shi, ta ce in ka zama shugaban ƙasa ka riƙe amana. Ai aikin da matan ba su ba ne ya ja mana wannan matsala. Amana ta karanci, gaskiya ta karanci, wasoso, handama, wabakere, cin hanci da rashawa. Duk da matan sun zauna sun ilmantar da mu irin wannan ilimin, da ba za a samu irin wannan ba. Dan baba ka ce take kwaba hannunka, ta baki bakinka, ta hana ka zalunci, ta hana ka cuta tun kana ƙarami. To sai aka ce a ba su kwamishinoni, a ba su ministoci, a ba su daraktoci, a ba su kwamishinoni, a ba su ministoci, a ba su ɓangaren duk da ya shafi da wanda za ta taimaka al'umma. Amma shugaban da zai taka ya busa ya ciza, mace ko an sa ta sai an samu rauni. Wannan shine hajja. Da haka hadisin bai hana ku shugabanci ba. Ki ci gaba da shugabanci, ki ci gaba da dagewa, ki ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da ba da gudunmawa. Mijinki yana da haƙƙi akan ki, ƴaƴanki suna da haƙƙi akan ki, ki karantar da su, ki ilmantar da su. In kin gama wannan aikin, ki fito ki zo a gwagwarmaya da ke a iya inda shi musulunci ya baki dama.
Babban abin da nake jin tsoro wa malaman ƙasan nan shine ta kai ma matakin an narke, ana so a maida musulunci ta zamto demokrasi. Fatawoyin musuluncin ma ana so a maida su siyasa yanzu. Ka sa abin da ya bani tsoro? Na rantse da Allah, abin da ya bani tsoro shine wani taro ne da aka yi a wata jami'a a jihar Kano. Wani malami aka masa tambaya. Taro ne wanda aka yi, taro mai taken, ina jin, 3 capacity building in Kano State, in ba na manta ba sunan taron.
Mutane da yawa sun yi tambaya wa malamin da suke kyautata masa zato a wannan waje. Tambayoyi biyu suka bani tsoro akan malamin nan da aka yi masa. Wata mata ta daga hannu ta tambayi wannan malamin. Educated mace ce, ina tsammanin kusan dakta ce. Ta masa tambaya, ta ce masa, akara makalla, akwai tambaya da yake, akwai wata tambaya da take yawan damun mu mata musulmai waɗanda muka je muka yi karatu, muna da takarda ko na PhD ko na masters ko na digiri. A duk lokacin da muka yunkura za mu gabatar da wani aiki, sai wannan hadisi a kawo mana shi akan cewa ga abin da annabi ya faɗa. Ta ce dan Allah tana so ya mata bayani menene ma'ana da maganganun malamai na wannan hadisi. Ka ji magana. Wani hadisi ne? Hadisi ne hadisin da manzon Allah ya ce lan yufliha qaumun wallau amrakum imra'a. Manzon Allah ya ce mutane ba za su taɓa rabauta ba matukan suka wakilta mace akan shugabancinsu. Na maka imani da Allah, malamin nan ya bata amsa direct yadda annabi ya ba da amsa a nan da aka tambaye shi. An tambaye shi akan hukuncin mai mazi, me ya ce? Fihil wudu. Intaha. Akan sa akwai me? Akwai alula. Dan Allah ka gane yanzu ko baka gane ba? Amma malamin nan sai kama hanya ya tafi. Ka san amsan da ya fara bayarwa na farko da aka tambaye shi me ya ce? Cewa yayi, ya ce ai idan ana magana akan mata, mata ba za su yi shugabanci ba. Sai ce to ai da ya karɓi sifika aka bashi ya ba da amsa, sai ya ce ai dukkanan dukan mu mata ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malamin nan shine tambayin da aka tambaye ka akai. Cewa wai dukkan mu mata ne a nan. Akwai maza mana? A'a, menene amsan abin da aka tambaye ka? Abin da aka tambaye ka shine hukuncin jagorancin mace. Shin mace ya halatta ta fito takarar reps? Mace ya halatta ta fito takarar sanata? Mace ya halatta ta tsaya takarar gwamna? Ya halatta a bata vice president? Ya halatta a bata deputy gwamna? Ya halatta mace ta zamo shugaba daga cikin shugabanni, ta jagoranci mutane? Wannan shine tambayan da aka maka. Fito ka ba da amsa direct kawai. Bai halatta ba saboda addinin mu ya hana. Intaha. Ta gane, duk wanda yake wajen zai gane. Amma sai kama kwana, ai dukkaninmu mata ne, yanzu mata abin da ya kamata su yi tarbiyyar yaranmu ne daga cikin gida. Ni yanzu yara na sama da mutum 10 sun yi digiri, sun yi kaza kaza kaza, na zo na tura su. A ƙarshe ma mata na yanzu na tura ta Misira ta je ta yi PhD, ta je ta yi kaza kaza kaza. Na rantse maka da Allah, wannan amsan da aka tambaye shi na asali, kusan amsa bata fita ba. Amanan al'umma yake wuyan kamala. Duk abin da kake gadara da abin da kake samu da kujerar da ka samu a yau, na rantse da Allah wallahi musulunci ne ma gata a kansa. Musulunci ne ma gata a kansa. Yanzu ta kai mu matakin malamin sunna a ƙasan nan wai ya fito ya faɗi asalin hadisin annabi da fassarar da annabi ya fassara, wai ba zai iya ba saboda kai mukamin da ka samu, saboda matsayin da Allah madaukakin sarki kake gadaran ya baka. Duka duniyar nan yayi take ne, a bar banza ce, ba komai bace ita. Duk abin da kake gadaran da ka samu, duk ƴaƴan da Allah ya baka, idan miliyan ƴaƴa Allah ya baka duka sun yi digiri, wannan matsalar ka ce. Ba shine tambayan da aka maka ba. Tambayan da aka maka shine me hukuncin jagorancin mace? Ga ya mata annabi ya hana mace ta yi jagoranci. Kuma abun mamaki shine ta zauna a wajen gyale ne a jikinta, amma malamin addini yana zaune ya ba ta amsa. Kamata ya lokacin da ka karɓi sifika ma kamata nasiha akan maganar mene ya kamata ki gyara. Abu na farko, ke musulma ce, bai kamata ki shigo nan wajen da gyale ba a tsakanin maza ba. Ki samu hijabi ki saka, alal akallin zaki zo wajen wannan taron. Shine abin da muke bukatan mata su yi. Wannan shine aikin ku a matsayin ku na malamai. Dan an baka political appointment baya gwada cewa ka koma ka je ka ajiye wakilcin da annabi kake ɗauka a matsayinka na wakilin annabi. Wallahi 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 malaman ƙasar nan sun koma suna bani tsoro yanzu. Na rantse maka da Allah malam, Wallahi bai iya ba da amsan ba. Kwana ya dinga yi. Ni dai ban ji amsan ba. Ya gama kwanansa ya dawo wane wane in mace ta yi tarbiyya a cikin gida in ta yi wane ne, duk wannan ba shi ba ne amsan da aka tambaye ta. Idan ka tafi akan cewa hukuncin mace ta yi jagoranci annabi ya hana. Abinda annabi ya koyar da mata shine su zauna a cikin gida, su yi tarbiyyan ƴaƴansu, su mutu su je aljanna. Wannan shine saƙon annabinmu, ba wani maganan kwana a ciki. Ƙananun jagoranci irin principal ɗin makaranta, headmaster makaranta, wanda za ta gama ta zo ta koma cikin gidanta ta je ta zauna. Wannan shine wanda fa wasu malamai suke magana akai, akan cewa mace za ta iya yi. Me dalilin su? Dalilin su shine suka ce jagorancin tafiya yaƙi da Nana Aisha ta jagoranta a Waqatu Jamal, ta fito a matsayinta ta jagora, ta jagorance su, amma ita ce shugaban su gaba ɗaya matsayinta ta shugaban ƙasa? A'a. Dole ne sa malamai suka ce babu laifi idan da ta iya yin headmaster ana iya bata, principal a makaranta za a iya bata, ba wani abu ba ne ba. Accountant na karɓan kuɗi a makaranta za a iya bata. Yawa. Idan da ta tsare mutuncinta, da ta tsare kimanta, tana aiki a asibiti, ana iya bata in charge na asibiti, ana iya bata accountant na asibiti, ana iya bata treasury na asibiti. In da ta tsare mutuncinta, da ta tsare kimanta. Wannan fa shine abin da malamai suka yi bayani akai. Amma wani malami ne ya ce maka ka fito ka zo ka ba da fatawa ka yi ta kwana akan mace za ta tsaya takarar gwamna, za ta tsaya takarar sanata, za ta tsaya takarar shugaban kasa, za ta tsaya takarar abin nan. Na rantse da Allah duk matan da ta tsaya takarar shugaban kasa ko takarar shugaban ko sanata ko reps ko dan majalisan jaha ko na abin nan ko gwamna, na rantse da Allah sai mun yake ta iya abin da muka sani. Wallahi sai mun yake ta da duk abin da Allah madaukakin sarki ya mallaka mana. Saboda wallahi ba za mu bari a yaƙi hadisan annabi ba. Wallahi shine duk abin da mutum zai faɗa ya je faɗa, wallahi tallahi ba za mu taɓa bari a yi faɗa da hadisin annabi ba. Wallahi wannan shine. Wai malami, kar baka ce ƙaramin malami ne, babban malami ne fa ka sannan malam. Fassara hadisan annabi yafi ƙarfinka. Shi yasa Allah ya ji kan Sheikh Albani Zaria. Wani lokaci shi wannan malamin Albani Zaria taɓa yin magana akan sa yake cewa, ya ce kaga wannan malamin, ya ce wallahi kusan filin fata wanda yake yi bayi da ma amfani gaba ɗaya. Tambaya ne za a masa, tambaya ne fa za a masa akan kaza, fito ka faɗi amsa, sai ce a malamai kaza sun ce kaza, ga malamai kaza sun ce kaza, to da kai kaza da kar kai kaza duk kusan daidai ne ne. Ha,
Ba wanda ya hujja, ba wanda ya wannan.
duk wanda ka ɗauka ɗaya ne. To wallahi wallahi mata masu karatun boko, wallahi tallahi ku yi faɗa wa kanku. Ku sani duk wanda ta fito ta yaƙi wallahi tallahi hadisan annabi da koyarwan annabi Muhammad da shari'ar musulunci, wallahi tallahi sai Allah ya maganin ki. Wannan shine. Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Saboda haka ba daidai ba ne mace ta tsaya takarar gwamna, ba daidai ba ne mace ta tsaya takarar sanata, ba daidai ba ne mace ta tsaya takarar me shugaban kasa, ba daidai ba ne mace ta tsaya takarar reps. Manzon Allah ya hana. Yawa, manzon Allah ya hana. Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Kuma ina so wannan saƙon ya kai ma wannan matan da aka yi wannan lecture a wajenta. Ya kamata ki sani wallahi wannan malamin bai baki amsan abin da annabi ya faɗa ba. Abinda annabi ya faɗa shine mace ba ta yin jagoranci, mace ba ta shugabanci. Abinda annabi ya faɗa kenan. Yawa,